Tsaftar muhalli. Tsaftar muhalli yana da matuƙar muhimmanci saboda menene? Duk inda mutum yake, gidan shi shine muhallin shi, kuma duk inda yake, gidan shi shine inda ya fi ko'ina samun natsuwa. Idan kika zama baki da tsaftar muhalli, miji ya yi sallama, "Salamu alaikum," kayan wanki can, wannan kayan wanki nan, nan wari, nan kaza. Haba jama'a mata. Yana "Salamu alaikum," zarnin fitsarin yara yana dukan hancin shi. Ya zama kin gyara ko'ina, tsaftan banɗaki. Abu na farko da ya kamata ki fara yi kafin in kika tashi shine gyaran gado. Ya zama ko da yaushe gadonki a gyare yake. Don maza mafiya yawanci sun fi son in sun dawo ɗin nan su ɗan miƙe a gado kafin wani ma sai ya yi wannan miƙan a gado sannan zai tashi ya cire kayan jikin shi. To in gadon nan ba shi da tsafta, yana kallon gadon nan ran shi zai ɓaci. Ya zo falo, zarnin fitsari, shi kanshi uwarɗakan, kaya nan kaya can. Haba dan Allah, ya shiga bayan ɗaki yana so ya biya buƙata, zarni, wari, ba a wankewa. Wata tawul sai ta yi wata nawa ba a wanke tawul ba. Wannan wani irin abu ne? Ka ɗauki tawul ka ji yana wari. Ya za a yi miji hankalin shi ya kwanta? Abu na huɗu